Mu musulmai ba. Ashe ba za mu gode yau Allah ne ya ga dama yau akwai wacce ta fi kuɗi, ta fi haɗuwa, ta fi komai, amma ba musulma ba ce. Ke da Allah ya yanki sutura aka rufe jikinki, kina nan ana kiran ki kayan karau, ki yi auren ki da mutunci. Duk kankantar ki in aka ganki mutum zai wulaƙanta, ana cewa matar aure ne, sai ki ga kin zama mai kima mai daraja. Ba wanda zai wulaƙanta ki saboda kawai an ambace ki da matar aure. Mun gane, kin je kin yi tsaraicin kanki, kin wulaƙanta kanki, kin cire imani a rayuwarki, kin wulaƙanta kanki, kin lalata kanki, kin bar rayuwarki. Me yasa kika bar wannan rayuwar? Ki duba Annabi Adam, a aljanna aka sa shi saboda kima da darajar mace da kimar mace. Aka haɗa Annabi Adam da Nana Hawwa, aka halicce ta daga ƙashin aka karinsa da hagu domin mace ta zame masa mataimakiyar shawara, mataimakiyar alkhairi, saboda tana da kima da daraja. Amma ku duba da shedan ya ruɗa Annabi Adam, lokacin da shedan ya ruɗa Annabi Adam, me ya faru? Ba tsirara yi ba? Farkon abin da aka ba shi ne tsirara. In kina son mutuncin ki ya gama zubewa a rayuwa, to ki tsirara. Gashi nan muna yi. Ki ɗauka ki zo kan waya, ki zo ki tsare ki rayuwarki, ki ɓata rayuwarki, ki san me ke ciki. Mun gane wannan? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wanda yake wa nasiha ya ribaci rayuwarsa kafin mutuwa ta zo. Kin tashi yanzu, don girman Allah, a ce kin waye gari a shekara 40, kin yi shekara 40 a rayuwa. Shekara 40 in an tashe ki wani abin kirki babu, sai mining a waya. A duniyar da muke ciki yanzu, an haife ki shekarar ki 18, kin yi shekara nawa kina TikTok? TikTok din ba wa'azi kike to yanzu waɗannan yan social media ne ga su a gabana, ko ba haka ba ne? Ke kina wayan ki, kina TikTok, kina iskanci da wayar ki, su kuma suna neman lada a wurin Allah. Duk inda daban wa'azi yake za su je su abin alkhairi, su yaɗa wa al'umma su benefiting. Ke kuma wayan ki da kuɗin ki da datan ki, ki ɗauka kina zuba, ki asarar rayuwa ba? Eh, Allah ya gama, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Duk ɗan adam yana cikin asara matuƙar ba Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam take, wallahi yana cikin asara. Asara ce kawai ta rayuwa. Mun gane wannan? Saboda haka dole mu gobe ki ci ribar rayuwa. Ribar rayuwa shine kin tsara amanan da Allah ya baki na al'aura, kin je kin bi biyayya wa iyayen ki, rabu da su lafiya, kin je kin aure miji, kin zauna lafiya, kin kare kanki, iyayen ki suna alfahari da ke, al'umma tana alfahari da ƴaƴan da zaki haifa suna alfahari da ke. Duk inda ke girma Allah sai tara mutuncin ki. Cikin wannan haihu ba mu gani ba, na Hafsa, Allah ya kara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam sakin ta yayi, ba sakin ta yayi ba? Ya sake ta daga sama kololuwa, Allah ya umarni a ce ya maida ita. Me yasa aka maida ita? Saboda ko tana sallar dare kuma tana yawan ta'addudin nafila. Ashe ibada wa Allah yana da rana, ba wanda ya isa ya wulaƙanta ki matuƙar ki riƙe Allah. Ke ya kamata ki san wannan. In kin ga ana wulaƙanta ki, ana samun galaba a kanki nan da nan, mijinki yana iya kallon ki ya gaya miki magana anyhow, to tabbas kina take hakkin Allah ne. Amma idan ki riƙe Allah, kin ji tsoron Allah, kin bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da izinin Ubangiji, ba kin tana talakan ki, wallahi ba ki da komai, sai ki ji kina yi wa mutane nauyi a ido, saboda ko kina zuwa ki gaya wa Allah ne bukatun ki. Ba kya maula roƙo, yau a ganki nan kina maula, gobe a kanki can kina maula, sai ki zo ki ce wai yunwa ne da talauci wai zai sa ki roƙo. Mace mai kima da martaba, yau ba ga an zubar mana ba. Na ji a social media nan wani mutum yake fara da kansa yake fara, Kirista ne ba musulmi ba ne. Na yi wannan misalin, zan sake yi yau. Ba musulmi ba ne. Kun san abin da ya ce? Ya ce kawai in an ce wai a je can unguwan Kirista ne, ana zuwa unguwan Kiristoci me za a samu? Sai kawai je a samu ana shan giya, ana yawo tsirara, kaza kaza. Unguwan Kirista ko unguwan yan iska? Da kansa ya faɗa, unguwan Kirista ko unguwan yan iska. Jiya na ga wani clip, ina da wani clip da aka tura min jiya, irin foreign pastors ɗin nan ne, yana wa'azi. Ya ce in kuna so, yana gaya ma Kiristoci, kuna so ku koyi ibada, ku je wurin musulmai ku koyi ibada. So biyar za su je masallaci a rana, su kaskantar da kansu wa Allah, ba sa girman kai, su je dukkan su haɗu da ƴan uwansu. Ku in an ce ku zo ku yi abin da zai amfane ku, ba za ku yi ba. Kuma wa'annan da kun isa ku kalle su ku ce ba za su je aljanna ba? Da kansa yake faɗa pastor. Wani kenan a gefe yake admiring ɗin addini ki, amma ke kina zaune da ki gode wa Allah da ni'imar da ya miki ba. Ashe ba za mu zama bayi masu godiya wa Rabbal Izzati ba? Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 6. Shekara nawa? 6. Ta tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekaru 9. Shekaru 9, amma tana cikin jerin masu kawo hadisai mutum bakwai nan, tana cikin jerin. Ita ce kadai mace da take.
Jerin sahabbai masu kawo hadisai, ta kawo hadisi 2,000 da wani abu. A ƙanƙanin shekaru ta zauna da Annabi shekara 8 kacal ta zauna da shi. Ke yanzu an tashe ki Fatiha mai kyau ba ki iya ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shawara, ki ribaci rayuwarki kafin mutuwa ta zo. Domin a mutuwa ba a aiki, in kin mutu aiki ya ƙare. Ki ribaci rayuwarki kafin mutuwa ta zo. An zo an ɗaga ki, ke Fatiha kirki ba ki iya ba. Sutura wanda zai ishe ki sallah har yanzu baki gane wanne sutura ne zai ishe ki sallah ba, wanne ne ba zai ishe ki ba, har yanzu ba baki gane ba. An zo tsayuwar sallah, an ce ki gyara, baki gyara ba. Ruku'u kin yi ba daidai ba, ce ki gyara, ce kada Allah ku ƙyale ni. Ba kya ma tsoron Allah. To idan baki ribaci rayuwarki ba sai yaushe? Abu na biyu shine lafiya kafin rashin lafiya. Kina da lafiya yanzu, kina da kafa biyu, kina da ido biyu, wata ba za ta, wata kila ba mu sani ba, wata ba za ta gama rayuwa da idon guda biyu ba. Lokacin da kike da ido guda biyu, ke kika ɗauki idon kawai sai kallon batsa. Abin da kike kallo kenan. Kafan ki inda kike yawo, duk inda ake baɗala nan kafan ki yake. Lokacin kina ji da lafiya, ke abin da zaki shi ne ki sa waƙa, duk inda fati yake a nan gurin kike zuwa dan biki. Duk wani maki da zai zo ya kiɗi, to kin fi kowa rashin kunya kina gaban shi, saboda kin fi kowa baya, kin fi kowa gaba. Zaki kaɗa gaban ki, zaki kaɗa bayan ki, abin da kika ga dama a gaban makaɗa. Ai ta miki spray, kin zo kenan jikin yana da lafiya na shakin lokaci kaɗan in an ce ki ba za ki wallahi. To ina ribar rayuwar? Ribar rayuwar lafiyar ki baki ribaci lafiyar ki ta wurin bautar Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kina da lafiya baki tashi da daddare ba, baki azumin nafila ba, baki dawwama karatun Alkur'ani ba, baki je islamiyya ba, kina da lafiya, baki nemi ilimin addini ba, baki nemi wani sana'a da zai amfana da ke ba, baki nemi inda zaki taimake marayu marasa galihu ba. A ce yau ke ma kina da cikin sadaka da ke contributing a society ki, baki wannan ba. Duka baki wannan ba. Kin sake layi, kin bar abin da ya kamata ya amfane ki a rayuwa baki ba. To yaushe za ki samu ribar rayuwar? Rayuwa ta wuce miki ai. Sai kin zo kin tsufa ne tukun. Shi yasa wasu tsaffin za ki ga ko wasu tsaffin za ki ga su tsufa ne da su, amma wallahi za ki ga su lafiya. Ina tuna kakan mijina, kakan mijina shekarar ta 130 da wani abu ta rasu, amma wata ukun da ta rasu shine ta shiga koma, ta daina karatun Alkur'ani. Kuma wallahi abin da zai baku mamaki, a shekarar ta 100 da wani abu da na faɗa ko tana kallo da idanta. Ana zuwa gaban ta ɗaukar karatu a wannan tsufan, ta ci ribar rayuwa ko bata ci ba? Tsakar da Allah fi sabilillah, gashi yanzu ba ta nan ta rasu, amma gashi ana ba da misali da ita. Wata ko za ki zauna sai dai ta kutuntu kutuntu ba shar, sai dai ta me, ta kutuntu ba ashar, wata sai dai ashar, ta kutuntu ba ashar, haka za ta yi. Ki ganta ta yi fitsari a jiki, ta yi kaza, ta yi kaza. Wata ko za ki ganta tsohuwa ne amma a kame. Rayuwar da kika kina yaranta shi yake binki a girma, shi yake binki a girma. Ki ta maganganu marasa fasali. In an ce kufu alaika haza, Annabi ya ce mu kama harshen mu. Ki kama harshe, ba za ki kama harshe ba. Kin zubar kin farar. Duk inda ana ne har faɗa kike, ni wallahi ba ni da haƙuri. Ke in ba ki da haƙuri to ba ki tare da Allah. Duk wacce za ta ce ba ta da haƙuri to ki duba ki ajiye, ba ki da Allah, ba ni na faɗa ba. Allah ne ya ce da kansa inna Allah ma sabirin. Allah da kansa ya ce shi yana tare da masu haƙuri ne. Ke kuma kin buɗe baki kin ce ba ki da haƙuri, tunda ba ki da haƙuri ba ki tare da Allah. Ba ki tare da Allah. In ba ki tare da Allah kin saka kin yi asara. Kina tare da wai da shedan kenan. Tunda ba ki da Allah, don shedan ne yake tunzura ki ki fushi ki rabu da Allah. Kina jin zaki iya dambe ana taɓa ki, kishi ya ki dake ta, ki dambe da miji, yara ki dake su, maƙota ki da duk abin ya same ki ba za ki haƙuri ba, sai dai ki zubar da kanki da mutunci. Duniyar waya yanzu sai ki an ɗauka ana raka da ɗinki, kin zubar da kimar ki da darajar ki. Ina amfanin rayuwa? Ina amfanin ba rai? Ya kamata mu gyara wannan. Sannan ya ce mutum ya ribaci samartakarsa kafin tsufa. Ki ribaci young age ɗinki a matsayinki na budurwa, ki ribaci rayuwarki. Lokacin ne shedan yake wasa da hankalinki, kina ji kin balaga, nonon ki na tsantsaye, za ki duk abin da kika dama. Ku ne.
Yaran da ba.